Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 25 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Safar, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Yau kusan watanni 36 da ƙasarmu ta shiga cikin wani halin da ba ya da daɗin ji ballantana gani. Duk wanda ya yi yunƙurin cewa an aikata ba daidai ba cikin ƙasarmu ta Nijar, sai a ɗauke shi makiyin ƙasa. Wasu a salwantar da su, ya kasance hatta iyalinsu ba su da labarinsu kwata-kwata. Hatta su kan kansu waɗanda suke bugun gaba suna tunƙahon cewa yanzu su ne ke da kwai saman madafun iko, to su kan kansu rigici da tsoro ya cika musu zukata. Kowa yana da labarin cewa ai sun kawo sojojin haya na Wagner domin su ba su kariya ta musamman. Abin da ke matsayin zagi game da rainin wayo zuwa ga sauran jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Har ila yau suka sake kawo wasu sojojin haya daga ƙasar Turkiyya da ake kira da suna Sadat. Amma shin tsawon wanga lokaci me ya sake hare-haren sai ci gaba da yawaita suke yi, hatta a cikin mayya-mayyan birane, tunda babban birnin ƙasar mu ma an kawo mai hari har kusan sau biyu? Sannan idan ba a manta ba, a dab da bayan an kawo hari na biyu a cikin babban birnin Yamai, inda 'yan ta'addar a nasu ɓangare suka yi wani bidiyo suna yin gargaɗi zuwa ga fararen hula akan cewa su fa ba da su suka yi ba. Shi wakilin 'yan ta'addar da ya hito yana mai barazanar cewa wai ba fararen hula talakawa ba, hatta su kan kansu waɗanda ke kiran kansu ma'ikantan suna ganin su, sun kuma san su, kuma sun san da shiga da fitar da suke yi a sassa daban-daban na ƙasarmu. Maganar da ba a ɗauke ta da muhimmanci ba, amma sai gashi shekaran jiya kusa biri ya so ya yi kama da mutum. Abu guda ne ya bambamta su tsiya, saboda lokacin da Ibro namu mai tonon acid ya raki Kanal Habibu, shugaban askarawan fada shugaban ƙasa da ake kira da suna GP, su je su karɓi gaisuwar ta'aziyya sakamakon rashin da shi Habibun ya yi na ma'aihiya ta yi. To a kan hanyar su ta zuwa garin na Dogon Dutse aka so a yi wani kitaɓis ko kuma an yi. Wucewarsu ke da wuya sai ga gilmawar wasu motuna na su 'yan ta'addar da aka ce sun kai kusan 10. To daga nan ha abin ashe kusa ya faru. Aka ce 'yan ta'addar suka buɗe wuta, suka ƙara masu Ibro gudu. Wata majiya ta ce sun tsaya faɗa, wasu kuma suka ce a'a, sun ramta cikin nakare. Tunda dai ba a samu labarin cewa ga adadin waɗanda suka rasu ba ɓangaren 'yan ta'addar ko kuma ɓangaren su waɗanda 'yan ta'addar suka farma, ballantana a ce ga waɗanda suka jikkata. Shi dai tabbataccen zance, Ibro namu mai tonon acid an ce hankalin shi duk ya tashi saboda ya razana. A hito ma a ɗan hanga a ɗan waigagga da ya kamata a ce an yi a matsayin shi na janar kin sojin da cikin ita wannan tawagar, tun da ya fi su babbar gala, sai ya laɓe yana karkarwa. Sai da aka je cikin gari na Dogon Dutse. Can ma Ibron kasa tsayawa yayi, sai zarcewa yayi a cibiyar tsaro ta jami'an tsaron sojojin da ke aiwatar da ayyukan Operation Damisa.
Ya kira nan, ya kira can, yana cewa hanya ta ɓaci, a yi ƙoƙari a ba su agajin gaugawa. Shi fa ba zai taɓa komawa babban birnin Yamai ta ƙasa ba, sai dai a ba su helicopter masu ba mu ana ba su. Shin ce na kai ba Ibro namu Maitanan Acid ne ba, wanda ya zagaya cikin garuruwa daban-daban na ƙasarmu, yana cika yana bacewa, yana kwaɗi da babban murya cewa talakawa su ɗarma tazarar wandonsu, su ɗauki gatari da kamuɗa su yaƙi 'yan ta'adda, in 15 suka zo su kashe 10, su bar biyar su kai labari? Wataƙila waɗanga da suka so su farma tawagar Ibro namu Maitanan Acid, ko don yawansu bai kai 15 ne ba, yasa Ibro ya kasa hitawa daga cikin mota, ballantana ya kashe 10, ya bar biyar su kai labari, ko kaka al'amarin yake? Sai kuma abin da ke gaban mamaki, bayan kwaruwar wanga al'amari, sai muka gani saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ana yin magana biyu mabambanta kama da harshen damo. Wasu suka hito ba kumya ba tsoron Allah, suka yi mursisi, suka yi ƙememe, suka ce sam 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 ba abin da ma ya faru. Yayin da kuma a gefe guda wani komantar yake kwaɗi yana ƙarawa cewa ai Habibu ne azzalumin maza, shi ya tsaya kai da fata ya yi faɗa da 'yan ta'adda. To wace magana za a ɗauka cikin waɗanga? Akwai kwa tambayoyin da ke buƙatar amsa. Shin da gaske ne 'yan ta'addan ne suka so su kwarma ita wannan tawaga ta Ibro Maitanan Acid, ko kuma a'a, wani ɓadda idon 'yan kallo ne? A'a, tsayayyar da ke da kwai tsakankanin su ce aka so a yi ma Ibro wata iri? Ko a cikin ƙungiya ta CNSP akwai da yawa waɗanda Ibro ke ba su haushi, musamman ma akan galan nan ta general wadda aka ce bai cancanta da ita ba. Shi dai ba abin da ke gaban mamaki a game da al'amari irin na mulkin soji, saboda tuggu da makirci da kwamfulo sun yi yawa, komi na iya faruwa hatta tsakankaninsu. Yayin da kuma wani nazarin ke kwatanta cewa abin ya daina ban mamaki, kasancewar daman an yamatsar da kima da tsari da martaba irin ta aikin soji, saboda haka 'yan ta'adda na da damar su ci karensu ba babbaka, su wata ya iya ransu. Ibron da ya kamata a ce ya kwan cikin gari na Dogon Dutse, to ai sai a salatu ta walwale. Nan ha aka yi ta lallashi, ana ta ban magana. Yadda ka san ana ƙoƙarin a tare bori, da kyar da jibin goshi aka samu aka ciyo kan Maitanan Acid. Ya yarda cewa za ya dawo garin Yamai ko da ba a aiko jirgi ba, amma da sharaɗin cewa sai fa ya sake hanya. Wannan hanya ta wajen Kware Mai Ruwa, sam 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 shi bai yarda da ita ba, sai dai a bi hanya wadda ke zuwa wajajen Loga. Allah shi muku albarka, jami'an tsaro FDS na Opération Damisa. Lalle ba ku da girman galoli irin na Maitanan Acid, amma albarka abu ta yawa ne, galolinku ba na kumiya ne ba, saboda jajircewa irin taku. Shin hakan yana nufin cewa tsoron da Ibro Maitanan Acid ya jiya ba ya ƙara zarga-zarga, yana cika yana tunƙahon cewa a ɗauki gatari da kamuɗa da adduna a hatattake 'yan ta'adda? Ashe babu gaskiya cikin zancen shi, saboda shi ba ma bindiga ba ko dusata da dai sauransu, kwata-kwata ma cewa ya yi bai yarda ya dawo ƙasa ba, sai dai a tura mai helicopter. Ashe dai buɗus ce. To talakawa, ku shiga taitayinku. Ibro namu Maitanan Acid daga Dogon Dutse wa kawo ka gida, Opération Damisa. Allah ya biya ku, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Duk da wariya gami da bara-barar da ake nan ana nuna ma da yawa daga cikinku wajen rabon galoli, tunda ko a shekaran jiya kusa an yi irin haka, inda jijiyojin wuya suka tashi.
Ɓangare na Garde Nationale aka raba ma waɗanda ba su cancanta ba galoli, aka hana ma waɗanda ke da kwai a filin daga. Kamar makamancin abin ga da kenan yana ɓata rayuwar matasan Nijar waɗanda ke ƙamnar shiga aiki irin na aikin soji ta hanyar concours na sous-officier, inda nan ma aka gindaya wani sharaɗi na ƙayyade shekaru domin hana ma da dama daga cikinsu su aiwatar da wannan concours. Alhali ƙasarmu tana cikin tsananin buƙata, amma abin baƙin ciki gami da takaici, tsofaffi masu tumbuna waɗanda sun ƙware wajen iya sata sun kato-kato sun tare komi sun hana ruwa gudu. Bisa hanyar Ballagaya, wajejen ƙarfe 8 na dare, wasu mutane ɗauke da makamai suka kwarma wata motar jigilar fasinja ta hanyar yi mata ruwan harsassai. Yayin da kuma can dare ya tsala wajejen ƙarfe 10, wata mota particulier ita ma 'yan ta'adda suka far mata, harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar chef d'agence na bankin BOA reshen jihar Dosso a kan hanyar shi ta dawowa daga Gaya. Wannan sabon salo na kai hari da 'yan ta'adda suka ɗauka saman babbar hanyar da ake kira da suna RNN ya tayar da hankalin al'umma. Su harma motocin fasinja, su harma motoci particulier, kai hatta tawaga ta jami'an tsaro FDS ba ta tsira ba daga irin wannan sabon salo na farmaki na su 'yan ta'addar. Na san dai ba Ibro namu mai tana acid ba za ya cewa babu gaskiya a wannan zance. To in har aka ce babbar hanyar da ke zuwa garin Yamai 'yan ta'adda sun ɗauke ta otage, ba su jin shakkar tarban duk wanda suka ga dama su tare su buɗe mai wuta, sai dai kawai abin da Allah ya yi. Dibi abin alherin da muka kuskure samun shi. Wanga gazoduc kin ga da aka ce za a ƙaddamar da aikin yin shi daga maƙwabciya tarayyar Najeriya zuwa ƙasar Maroko ya kewaye ƙasarmu. Sai dai ya bi ƙasashe da ke kusa da teku. Wannan ɗaya ne daga cikin mayya-mayyan asarorin da wannan al'amari ya jayo cikin ƙasarmu ta Nijar. Ƙasashen da wannan bututu na gas kin za ya bi a cikinsu za su samu alhairai masu ɗimbin yawa. Mu muna ji muna gani an maida mu saniyar ware, a ciki har da batun kuɗin nan Eco da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ce za ta ƙaddamar da su a sabuwar shekarar da ke shirin kamawa ta 2027. Me an makoman sefa? Shin ƙasashe na ƙungiyar AES komawa za su a gaban ƙasar Faransa su gurfana suna neman tabariki ko ƙaƙa? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.